Garnaƙaƙi namijin sama ga zakin fama, Cristiano Ronaldo, babban dodo, angon Georgiana mai shirin cin ƙwallo 1000. Kai, mutane suna so a ce babban dodo. Babban dodo. Da Allah ku rubuta min babban dodo a comment section. Amma kafin nan, bari ku ji wani abu. Bari ku ji wani abu. Ƙawanyar da ta zagaye tafiyar shekaru 25, Cristiano Ronaldo mafarin lissafin. Daga can Portugal a Sporting CP, wani tasiri na musamman. Rayuwarsa ta canja wasan sada zumunta da Manchester United, Sir Alex Ferguson ya ce ba zai baro Portugal ba sai ya taho da shi. Daga nan lissafin ya canja lokacin Arsenal na tunani, Arsene Wenger yana tunanin kawo sa Arsenal. Ya ma faɗa a wata tattaunawa da aka yi da shi, babban regretting ɗinsa a duniyar ƙwallon ƙafa zai kasance Ronaldo da Kante. Amma Sir Alex Ferguson shine ya kurɗa kurɗa a wannan lokacin muka ga babban dodo. Mafi tasirinsa 27, 28 zuwa 29 a Manchester United, mun ɗau kofin zakarin nahiyar Turai. Premier League, Carabao Cup, FA, mun kasance ma tare da kambun kyautar Ballon d'Or. A wannan lokacin mun nuna tasiri na musamman. Wata shekara ta 2008 wadda muke kira shakundum, Ronaldo ya tafi da komi mabambantan kyaututtukan gasar cin kofin Premier. Tasiri na musamman da ya kasance sai an hana su nuna wani inganci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wata ɓoyayyar adawa da ta samo asali tun wancan lokacin. Idan muka dawo batun, sai mu ce za mu magantu akan Cristiano Ronaldo, makomarsa. A 2009 ya kasance mafi tsada a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya dawo filin wasa na Santiago. Amma karya tarihin da Maradona ya kafa a wancan lokacin da za a gabatar da shi a Napoli na yawan mutanen da suka zo kallon sabon ɗan wasa. Shi Ronaldo kimanin mutum 80,000 ne suka zo filin wasa na Santiago domin ganin sa. Abin san barka, a wannan lokacin aka buga tambura. Tafiyar Real Madrid ta kasance abin ƙawa, wani tarihi na musamman da zai kasance cikin kundin tarihin ƙwallon ƙafa. Ƙawanyar da ta zagaye kyawun tafiyar kofin zakarun nahiyar Turai, Mr. Champion ake kiransa, mafi yawan samar da ƙwallo. Tun daga wasannin rukuni har ma da knockout stage, a wasan ƙarshe ma shine mafi tasiri. Dan wasan da ya kasance da kofin zakarun nahiyar Turai guda biyar, babban dodon da ya kasance ya ɗauki guda huɗu tare da Real Madrid. Ka idan muka tuna da wata kyakkyawar ƙwallon da aka saka a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, su kansu opponent tafawa suke suna cewa wannan tasiri na musamman. Kafin a ban kwana da Real Madrid, ya kasance sarki, jagora, abin kallo, kuma ya kasance mai riƙe sarauta. Aka kira sa da babban dodo, sarki kuma jagora, Mr. Champion, wanda yake riƙe da kambu mabambanta, kyautar Ballon d'Or a wannan lokacin mun maimaita ta. Wani tasiri na musamman a wannan lokacin, mabambantan kyaututtuka, irin kyaututtukan da ake bayarwa na best player, mun ɗauka daga mabambantan matakai, abin san barka. Puskas Award tun a Manchester United, ƙwallon da aka saka a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kada ku biyo ni bashi, bar na ɗauko wani kundi. Ban kwana aka yi da Real Madrid, wasu suka ce takaddama albashi, amma an ba da gudunmuwar da tarihi ba zai manta da kai ba. Mafi yawan ƙwallo a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ɗaya daga cikin 'yan mazan jiyan da suka kafa tarihi. Mafi yawan samun nasara na ɗaukar kofuna zai kasance wani kundi abin duba idan na ɗauko batun. Daga nan sai aka koma Baby of Turin, rayuwar Serie A ta zo da abubuwan ban mamaki. Wasan Atletico Madrid first leg a Champions League, sun kori ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, an buga tambura. Ronaldo ya rasa makomarsa a kofin zakarin nahiyar Turai da ake cewa nasa ne. A wasa na biyu sai ya ce ya yi alƙawari ya samar da ƙwallo biyu, wane ne zai samar da ta ukun? Georgiana da ɗansa sai da suka yi kuka. Ronaldo hat-trick ya a wannan ranar. Abin san barka, wani lokacin mun ɗauki Serie A, Coppa Italia ma sai da muka ɗan taɓa, muka ɗauki top scorer, takalmin zinare. Daga nan sai muka yi bankwana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. A nan ne Peter Drury, bayan dawo mu Manchester United, ya wani kirari da ya kasance na musamman, Madeira, Manchester, Madrid, Turin and Manchester again. Nan ne muka nuna wani tasiri wasan Newcastle. Ƙwallon biyu a wasan farko bayan dawowa filin wasa na Old Trafford, san barka, Bruno Magnifico Fernandes a wannan lokacin da Paul Pogba. Dan wasa Greenwood a gefe, Ronaldo shi ya samar da ƙwallo biyu. Tasirin da ya kasance ya taimaka wa Manchester United a kakar, suka dawo ma UEFA Champions League da ƙwallayensa 18. Bayan zuwa Erik ten Hag abubuwa sun lalace, fitar Ronaldo ta ƙarshe sai ta kasance ta mai da shi Saudi Pro League. Daga nan tasirin babban dodo sai ya canja haɗakar yadda ake kallon ƙwallon ƙafa ta gabashin duniya. Mutanen Saudi Pro League sai suka ɗau zuwa babban mataki. Zuwa wannan lokacin tasirin Ronaldo ya kasance a bayyane. Saudi Pro League ya shigo cikin manyan league da ake lissafi da su top 10. Kada ka biyo ni bashi, ka duba. Ronaldo wannan tasirinsa ne kawai, ba wai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr kaɗai yayi wa aiki ba, ita kanta hukumar ƙwallon ƙafa ta gasa an ɗaga ta zuwa babban matakin da ya kasance an ba su ambassadorship na kasancewa haɗakar samar da wani tasiri a gasar cin kofin duniya da za a fafata a can. Ronaldo tasirinsa ba iya ƙwallon ƙafa ba ne ba. Shafin sada zumunta na Instagram, wasu adadin kuɗaɗen da ya kasance ana samu, Juventus ma bata ba mu su wannan lokacin ba. Tasirin Ronaldo kawai ba sai da kofin duniya ba, amma ya kasance ɗan wasan da ya kafa tarihi a gasar cin kofin duniya mabambantan lokuta guda shida da aka samar da ƙwallo. Muna shirin shiga sabuwar kaka 2026-2027. Ronaldo ya dawo filin atisaye bayan an ɗaura aurensa da Georgiana cikin salo na ban mamaki da kuma wani salon gashi.
Ku tuna 2014, wannan 'yar taliyar taka da aka samar mana ta ba da citta ma sai da muka tafi da kofi. Wani abubuwa na ban mamakin da zai kasance abin tunawa cikin kundin tarihin ɗan wasa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, babban dodo. Barka da shirye-shiryen sabuwar kaka, tare da tunanin cewa a wannan lokacin za mu ga wani kundi da zai kasance a rubuta ɗan wasan da ya ci ƙwallo.